Waye wanda wa'azi yake amfana sa? Sai Allah ya gaya mana alamomi guda biyu. Na ɗaya, mutumin da yake bin wa'azin. Idan kaga kana sha'awar ka ji wa'azi, har ma zaka iya cire kuɗi ka saya, ko zaka nemi aro ka sa, zaka iya ɗaukar lokaci kana sauraron wa'azi, to akwai alamar shari'a tare da mutum. Idan zuciya ta bushe, mutum ba zai sha'awar hakan ba. Zaka ga ko da karatun Alƙur'ani aka sa, zaka ga gyangyaɗi ya kama mutum, yana son yayi bacci, bai son wannan wa'azin, yana Allah Allah a kashe. Amma idan ka ga mutum yana bin wa'azi, to akwai alamar tsira tare da shi. Allah ka samu dace da shi. Sannan kuma tsoron Allah a ɓoye. Don haka yasa shi Alƙur'ani idan ka bi shi yana zama shiriya gare ka. Idan ka juya mar baya, sai zamanto dalilin halaka gare ka. Shi yasa Alƙur'ani ba a juya masa baya. Alƙur'ani da'iman mutum yayi ƙoƙari ya ga yana, mutum yayi ƙoƙari ya ga cewar yana kusantarsa ba nisantar shi ba. Shine bayanin Ibn Taymiyyah, ya ce wa inna ma yantafi'u bil ilmi man amila bihi. Waye wanda ilimin sa yake amfana sa? Shine mutumin da yayi aiki da ilimin sa. Faman istama alquran fa amana bihi wa amila bihi. Idan mutum ya saurari Alqur'ani, yayi imani da Alqur'ani, yayi aiki da Alqur'ani, sara minal muttaqin. To sai mutum ya zamanto cikin masu kiyaye Allah. Allazina hum hudan lahum, waɗanda suke Alqur'ani, allazina huwa hudan lahum, wanda Alqur'ani yake zama shiriya gare su. Wa man lam yu'min bihi, wanda bai yi imani da Alqur'ani ba, walam ya'mal bihi, ko kuwa yayi imani da Alqur'ani amma baya aiki da shi. Sai Ibn Taymiya ya ce lam yakun minal muttaqin, ba zai zama cikin masu kiyaye Allah ba. Walam yakun mimman ihtada bihi, ko ba zai zama cikin waɗanda suka samu shiriyar Allah ta Alqur'ani ba. Saboda haka yasa Allah yake cewa qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa'un wal ladina la yu'minuna fi azanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Kaga kenan Allah ya tabbatar mana shi Alqur'ani yana zama shiriya ga masu imani, yana zama waraka ga masu imani. Amma waɗanda ba su yi imani ba fa, sai Allah ya ce fi azanihim waqrun, a kunnuwansu Allah ya saka wani abu ya toshe, wa huwa alaihim ama. Sannan kuma shi Alqur'ani ta gabansu ba sa iya ganin shi saboda sun makance. So kaga kenan an toshe kafan sauraro, sannan an toshe kafa na gani wanda zai iya zama dalilin shari'a gabawa. Allah ka tsare mu.